Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Headmaster na cire Husna hijabi sai ya rungume ta. Gatsa mishi cizo ta yi, ai da sauri ya sake ta. Tana ganin ya sake ta, ta ruga a guje da gudu. Kuka take yi, shi ma ya biyo ta da gudu. Alhaji ko ganin Husna bata fito ba, ya yi mamaki. Ya ce, kai, har yanzu bata gama ba ne ba, wani daɗewa haka? Bai gama maganar da yake yi ba, ya ga Husna ta fito a guje. Tana kuka, tana faɗin, wayyo Allah baba ka taimake ni, sai mun fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai da sauri Alhaji ya fito daga motar yana faɗin, subhanallahi, Husna, lafiya? Wacce muke jabi da ɗan kwalinki? Husna tana ganin Alhaji da gudu ta isa gare sa ta faɗa jikinsa tana kuka mai tsuma zuciya. Da sauri Alhaji ya rungumi Husna yana jero tambaya. Husna, wane ne? Waye ya biyo ki? Waye zai miki fyaɗen? Duk shi ma ya ruɗe, sai ƙara rungume ta yake yi jin bata cikin hayyacinta. Husna ko sai sambatu take tana cewa, Alhaji ka ɗauke ni, zai min fyaɗe, sa ne, gashi nan yana bi na. Alhaji ya ce, Husna, kalle ni, gani a gunki, babu abin da zai taɓa ki kin ji? Ɗagowa ta yi daga jikinsa tana kuka ta ce, wai fyaɗe zai min. Bata idar da magananta ba, headmaster ya fito yana waige-waige inda zai ga Husna. Ai da sauri ta kuma shigewa jikin Alhaji tana cewa, gashi nan ya biyo ni, ka taimake ni Alhaji, kada ya keta min mutunci na dan Allah. Kallon inda take nuna mishi yayi, ai kuwa ya ga headmaster. Wani abu ne ya tokare Alhaji makoshin shi, ganin headmaster riƙe da hijabin Husna da kuma dan kwalinta. Ya ce masa, kai? Kai ne zaka mata ta fyaɗe? To wallahi sai ka yaba wa 'ya zaƙinta. Zan ga uban da ya ɗaure maka gindi don ubanka, kake lalata 'ya'yan mutane. Dan ya ciro waya a cikin aljihunsa ya kira police ya faɗa musu komai. Ai kuwa ba ɓata lokaci sai ga suna suna jiniya. A tsorace headmaster yake kallon Alhaji ya ce, ashe dama Alhaji Abdullah Maidala shine zai auri Husna, lalle kashina ya bushe. Sai kuma yayi wani tunani, tukunne ya kalli Alhaji ya ce, to sai me inni din ne? Iye, nace sai me, yarka ce? Murmushi Alhaji ya ce, ni ban da lokacinka, ta matata nake. Nan ya sama ba Husna baki akan ta yi shiru, amma ta ki. ‘Yan sanda suka ƙaraso suka kama headmaster, nan suka kalli Alhaji. Ɗaya daga cikinsu ya ce, Alhaji, wannan dama mai laifi ne. Wata yarinya ya ƙwace wa aikinta, don haka yanzu kan ya shigo hannunmu. Kafin ka ce mai har mutane sun taru, nan kowa ya ga headmaster yana muzurai, sai cewa yake, ko an kama ni zan fito, ni fa da kusan gwamnati nake hulɗa, kuma Husna sai lalace zumanta. Banza Alhaji ya mishi, mutane kuwa sai Allah wadai suke da halin headmaster. Bayan sun tafi, wasu magulmata daga cikinsu suka tsaya suna kallon Alhaji yadda yake lallashin Husna. Ita kuwa ta yi luf a jikin shi sai kuka take rerawa. Wani a cikinsu ne ya ce, kai, wallahi wannan Alhajin ya yi dacen mata. Ganin take da kyau ga komai na more rayuwa. Na kusa da shi ya ce, ni dai babu ruwana, kaga tafiyata, nan suka fice. Alhaji ganin Husna ba ta ƙyale shi ba, sai ya ɗauke ta ya saka ta a mota. A motan ma ta kasa nutsuwa, duk ta makale mishi saboda tsananin firgita da ta yi. Ganin babarin shi za ta yi yayi driving ba, yasa ya kira direban shi. Nan ya ce mishi ya zo makarantar su Husna ya kai su gida, nan ya kashe wayar. Babu jimawa ya zo, nan ya shiga. Kallon Alhaji ya ce, lafiya ranka ya daɗe, ko mutum ce ba lafiya, na kamar baka cikin hayyacinka. Alhaji ya gyara Husna kwanciya a jikinsa ya ce, kai dai ka bari. Ismail, wani ɗan iska ne yake son ɓata wa yarinyar nan rayuwa. Nan ya bashi labarin komai. Sosai direba Ismail ya jinjina rashin mutunci irin na wannan headmaster. Nan ya ja suka bar wajen. Alhaji Abdallah duk ya shiga damuwa, ganin har yanzu Husna bata daina kuka ba. Gashi ta ce mishi mamanta bata nan. Namba ɗin baba ya kira ya faɗa mishi komai na halin da Husna take ciki. Sosai baba ya shiga tashin hankali saboda jin ana neman keta Husna mutunci, amma ya ji daɗi jin babu abin da ya same ta. Gyaran murya baba ya ce, Alhaji babu damuwa, ni ma na yi tafiya zuwa Kano ɗaukar wani kaya. Inda nake siyowa kuma ba zan dawo ba sai bayan kwana 2. Dama ba daɗi take ji ba, ka kai ta gidanku. Bayan kwana 2 in na dawo zan zo na ɗauke ta. Na gode sosai da ka taimaki Husna baiwar Allah. Murmushi Alhaji ya ce, ba komai baba, na gode sosai da yardan da ka bani. Insha Allahu zan riƙe ta a gida har ka dawo. Nan suka yi sallama. Alhaji ya ce wa Ismail su yi hanyar gidan maman shi. Nan suka tafi, suna isa bakin gate ɗin yayi hon, mai gadi ya buɗe mishi, nan ya shiga. Yana fakin Alhaji ya kalli Husna ya ce mata, tashi mu shiga cikin Husna. Bude ido ta kalle shi, murmushi ya sakar mata, tukunna ya ɗago ta a jikin shi suka fito. Ciki suka nufa. Wow, falon ya haɗu iya haɗuwa sosai.
Ga wasu kujeru ruwan yelo manya da su masu taushi sosai. Sallama Alhaji ya rinƙa yi. Daga can stairs wata dattijuwa mai kamala da haiba a fuskanta ɗauke da murmushi ta sauko tana amsawa. Husna ko tana rakuɓe a bayan Alhaji duk ta kasa samun nutsuwa. Sai share hawaye take tana tunanin rashin mutunci da headmaster ya so mata, Allah ya kare ta. Dattijuwar ta ce, "A'a, Abdullah, kai ne a gidan namu da goshin azahar haka?" Ta faɗa tana zama akan kujera. Janyo Husna yi daga bayan shi ta dawo gaban shi ya ce, "Eh, ni ne Umma, ga ƴarki nan na kawo miki, za ta yi kwana 2." Da murna ta kalli Husna wanda ta yi ƙasa da kanta tana share hawaye ta ce, "'Yata, zo nan mana. Me aka miki ne kike kuka ko baki son zuwa ne? Abdullah ne saka ki kuka? Ya takura ki ko akan cewa sai kin zo? Faɗa min kin ji?" Husna za ta yi magana suka ji sallaman mai gadi ya shigo. Ai jin muryar shi sai ta ci kamar headmaster ne ya biyo ta. Da sauri ta shige jikin Alhaji. Kallon ta yayi ya ce, "Oh my God, Husna ba fa shi ba ne ba, mai gadi ne. Ki nitsi kin ji? Babu abin da zai miki kin ji? Mai gadi ne, buɗe da ki kalle shi." Sautin kuka ta ƙara ta ce, "Gashi nan zai mun fyaɗe. Ka taimake ni dan Allah kar ya keta min mutunci na. Wayyo Allah babana." Umma ko kallon ikon Allah take ta ce, "Abdallah, me ya faru ne? Wannan yarinya bata cikin hayyacinta." Cike da damuwa, Alhaji ya ba wa Umma labarin komai da ya faru. Ya ƙara da cewa, shi ne kira babanta na sanar mishi, yake ce mun baya gari, na zo da ita nan bayan kwana 2 zai zo ya ɗauke ta. Salati Umma ta saka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai duniya abun tsoro. Yanzu shi ko kunya baya ji yake neman ɓata wa yarinya rayuwa? To Allah ya shirya shi, kuma ka tabbatar an hukunta shi, munafiki." Zama Alhaji Abdallah yayi, Husna tana manne da shi, lallashin ta ya dinga yi har ya samu ta yi shiru. Umma ko sai kallon su take cike da burgewa, tana yi wa Allah godiya da ɗanta ya samu macen aure. Suna yar hira, Husna ta yi bacci. Sai da baccin ya yi nisa tukunna ya kalli Umma ya ce, "To Umma, kama ƴarki zan tafi gida. Na san yau su Dauta za su ji daɗi idan sun ganta." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Gaskiya dai kam, to je ka kwantar da ita a ɗakina." Nan ya ɗauke ta suka yi sama. Yana shiga ya kwantar da Husna amma ta ƙi sakinsa. Kallon ta yi da damuwa, don shi kaɗai san abin da yake ji idan ta taɓa shi sosai yake shiga yanayi. Addu'a yake yi yana koran sheɗan kar ya ƙawata mishi jikin Husna. A hankali ya zare jikin shi daga nata ya rufe ta da blanket, ya ja mata ƙofa ya fito. Sallama yawa Umma ya tafi. To masu sauraro, ni ma dai yau kan a nan zan muku sallama, sai ku yi haƙuri da wannan abin da ya samu. Da gaskiya zan bari sai gobe, amma kuma gaskiya na yi alƙawari jiya cewa zan kawo guda biyu. To amma dai na san daga yanayin karatun ma za ku ce kai ma fi da karatun da yin shi take a gajiye take karatun nan. To insha Allahu a gobe idan Allah ya kai mu zan yi ƙoƙari in kawo wasu gaba ɗaya akan lokaci ba tare da dare ya shiga sosai ba insha Allahu rabbi. Fatan dai dama a cika alƙawarin ya zo a wannan ranar. To ga dai labari ya zo, wancan ya zo, wannan shi ma ya zo. Duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.